Man kadaba ala Allah fi khabarihi, duk wanda ya karyata Allah ka abinda Allah ya bada labari akan ɗalibin kuma yadda ta kasance ita ma. Dan shi ma ɗalibin shi ma kusan haka ne. One kakan 'yan ɗariƙan Tijjaniya da Kadiriya da sauransu da 'yan Naƙashibandiya. Eh, ka san ita ɗariƙa irgen shekara ne da ita. Su 360 da wani abu. Hallutiya, Imbabiya, Naƙashibandiya, Sunusiya, Alusiya, wane ne? Duk ga su nan har guda 360 da wani abu. Yawa, amma wace ce shegiyar wadda tafi damun mu a nan ƙasar? Shegiyar kenan. Tijjaniya. Eh. To waye Jahm bin Safwan? Jahan bin Safwan at-Tirmidhi dan garin Tirmaza ne. An gane garin su ɗaya da Imam Tirmidhi, Abul Hasan. Abu Isa kai, Abu Isa. Saboda haka yake cewa walati taqa haliyan fi Uzbekistan. Yanzu haka garin su Jahan bin Safwan Uzbekistan ne. Ita ce wacce take ala hudud, tana iyaka da Afghanistan. Wulida wa nasha fil Kufa, an haife shi ne a Kufa, a ina? A Iraq, a nan ya tashi. Asan duk wata fitina a baya in bata fito daga Iraki ba, za ka samu daga Syria take so da yawa. Kana haddu zaka'i wa qawiyul hujja, ya kasance mutum ne mai ƙarfin ƙwaƙwalwa kuma hujjansa tana da ƙarfi, yana da shubuha. Kaza akwai mutane masu shubuha wanda zama da su idan ba Allah ya taimake ka kana da karatu kuma Allah ya ma zaka'i ba, kai ma ba za ka yi zama da su ba. Yasa wani lokaci muƙabala ba wai tsagwaran ilimi bane, a'a, akwai baiwa. Idan Allah madaukakin sarki ya maka baiwa da kuma iya abun, ka san yadda zaka matsa mutum. Yawa, sai a sa su kuka. Yawa, sai ga jana tsoho bar kuka, nuna wajen. Yawa, hujja da ka kawo tsoho, tsoho bar kuka tsoho. Allah ya sa mu gani. Saboda haka wa fitna mutum ne mai ƙwaƙwalwa, wa fikrin mutum ne mai tunani, wa jidalin mutum ne da ya iya jayayya, ya san debate, wa mira, sannan kuma ya san musu. Sahiba Ja'ad bin Dirham, ya zauna da Ja'ad bin Dirham ba'da qudumihi ila al-Kufa, bayan Ja'ad bin Dirham yayi hijira ya dawo Kufa. Wa ta'assara bi ta'limihi, to anan ya tasirantu da shi. Wa ba'da maktali Ja'ad am, bayan an kashe Ja'ad bin Dirham a shekara ta 105, hamala liwa al-mu'attila, sai ya ɗauki jagorancin aqidan wa ƙaryata sifan Allah da kuma ƙaryata mene maganan Allah. Min ba'dihi ila an nafa ila Tirmidha, har aka kore shi a garin wato ainihin at-Tarmaza, garin sai Imam Tirmidhi aka kore shi a garin. Kai, wato mutanen nan ba sun jima suna shuka sharri mala. Yan dariƙa da kakansu, kakanninsu ma fa mutanen banza ne mala. Shine kana Jaham bari an fi ilmin kalam, ya kasance mutum ne da Allah ya masa baiwa a ilimin falsafa. Fa akhadha bi nashri madhabi, saboda haka ya ɗauka ya fara yada masabobinsa fi Tarmaza, a garin Tarmaza, ila an zahara fiha wa sara lahu atba, har ya kasance yana da magoya baya. Ka san ko shedan mutum ya bayyana yace shi shedan ne, zai samu wanda za su bi shi. Wa wasala mazabahu ila Balkha, har ya zama na mazabarsa ta isa zuwa garin Balkha. Ihda akbar mudun Khurasan ana da ita ce babban birni daga cikin biranen Khurasan a wancan lokacin. Wantashara fiha, ya yada. Wa hunaka, wato ainihin wa hunaka kada yuksiru min almunazarat wal jidal, a can ya dinga yin munazara da debate, yana yada wannan muguwar aqida. Wa kana yunaziru qauman yuqalu lahum as-samniyya min falasif al-hind, yana yawan yin munazara da wasu mutane masu aqidar samniya daga cikin yan falasifa na Hindu. Wa kana yazabu ila masjid wato ainihin Muqatil bin Sulaiman, yana tafiya zuwa masallacin Muqatil bin Sulaiman al-Mubassir shahir, yunaziru, domin yayi jayayya da shi. Haisu kana Muqatil bi aksi Jaham bin Safwan tamaman, ya kasance shi bai da aqida irin na Jaham. To haka ya faru har zuwa lokacin da Jaham bin Safwan ya shiga cikin wata rigima da za ta jawo sanadin rayuwarsa shi ma. Ana haka Al-Haris bin Suraij At-Tamimi sun samu matsala da shi da wato ainihin wani gwamna a Khurasan. Dukkaninsu shi wato Al-Haris bin Suraij shine gwamna jagora a garin. Sai wancan wato ainihin Nasir sai ya kasance shi kuma shi Shugaba ne. A Nasir ɗin ne shugaba, Nasir ɗin ne shugaba. Shi Haris bin Suraij shine wanda yake kwamanda, shi kwamanda ne na wannan shugaba. Sai suka samu saɓani da rigima a tsakaninsu, sai ta kai maza aka zo har aka yi tunga za a yi yaƙi tsakanin gwamnan da wane, da kwamandan gwamna. Aka ja tunga. Da aka ja tunga, sai aka sanya to Safwan, Jahm bin Safwan da shi da wani malami su zo su yi hukunci, a zauna a yi shawara a tsakani. Sai Haris bin Suraij suna tare da Jaham. Jaham sai ya zage jiki, sai ya munafunci Nasir, sai ya je manne da wani da Haris. Sai aka yi yunkurin yin ku mawa wa Nasir. Sai Nasir, sai abin ya fashe, sai ya ji labari. Bayan mun yi magana da ku akan za a zo a yi sulhu, malamai da su shiga tsakani, sai malamin ya ja baya, sai ya manne da abokin gaba, sai ya zo dai kawo hari. To sai ya kasance suka kawo hari, ba su ci sa'a ba. Sai aka samu, sai Nasir ya samu nasara, ya tarwatsa su da shi da su da sojojin. Aka kashe mutane masu yawa. Sai aka kama wa a cikin sojojin da aka kama sun zo kadami gwamnatin Nasir, haddawa hadda Jahan bin Safwan, sai aka kama shi. To bayan an kama shi, aka zo da shi wajen wa? Wajen Nasir. Saboda haka sai Nasir ya yanke masa hukuncin kisa kawai a lokacin. Sai na dama ga irin aƙidarsa, gashi kuma ya yi yunkurin yin ku a ina? Wa gwamnati. To saboda haka sai yanke masa hukuncin kisa. Wannan fa su ne kakannin yan ɗariƙa. Abinda tarihi ya mene ya ɗauko kenan. Saboda haka yana da wasu munanan aƙidu. Daga cikin aƙidunsa, yayi tarayya da yan aƙida kan wayannan aƙidu. Aƙidarsa ta farko shine la tudri, yana ganin cewa yun fi ru'yatullah, yana kora ganin Allah. Sannan yana ganin cewa zaba ila anna al-insan la yusafu bil istita'a, yana ganin cewa dan adam ba a siffanta shi da yin biyayya kai tsaye, ai annahu mujabbarun fi hadhihi al-hayat, dan adam dole ake masa a wannan rayuwa. Duk abin da ka gani kana tafiya ne tsakanin dole, Allah ne yake saka kai, baka da zabi. Wannan aqidarsa ce. Wa inama sawabu wal iqabu bi af'alil ibadi al batiniya, ya ce samun lada da kuma azabtar da mutum, wannan zai zo ne sakamakon ayyukan bayi. Allah bai da wani dakhal a cikin wannan, Allah bai da sha'ani a cikin wannan. Ko ya azabtar da kai ko ya baka aljanna, wai Allah bai da sha'ani a cikin wannan. Wannan aqidarsa ce. Yana ganin cewa annal jannata wan nar tafniyan, wuta da aljanna za su kare. Wa qala ce inna harakat ahli al-khalidin tanqati wal janna wan nar tafniyan ba'da dukhuli ahlihima fiha, wa talazzaza ahli al-jannati bi na'imiha wa ta'allama ahli an-nar bi azabiha. Sanai ce wa hamala al-aya khalidina fiha abada. Yana ganin cewa idan an yan wuta sun shiga wuta, yan aljanna sun shiga aljanna, to azaban wuta zai zo ya kare, sannan ni'iman aljanna kuma zai dawwama. To yan wutan za su kare tare da tafiyan wuta. Sannan yana cikin aqidarsa, yana ganin cewa idan mutum ya shiga wuta ba zai fita ba har abada. Wannan aqidarsa ce. Yana ganin cewa bi annal imana aqdun bil qalbi duna talaffuz bil lisan. Yana ganin imani kawai ka kudurta a zuciyanka ko baka faɗa ba, wannan shikenan yayi. Wannan shine kaɗan daga cikin aqidan Jahm bin Safwan da kuma rayuwarsa. Ya aka yi lokacin da ya shiga cikin rigima da Nasir bin Sayyar? Saboda haka lokacin da aka zo aka kamo shi, bayan an kamo shi, an kawo shi, ya nemi Nasir ya yafe masa, ya ce masa inna li amanan min ibnik, ya ce ka yafe min mana, akwai amana tsakanina ni da ɗanka, mun saba da yaranka, muna mu'amala tare. Nasir ya ce masa ina, faƙala ya ce masa ma kana lahu ayyu umanak, ya ce ai ɗana ma bai kamata ya aminta da kai ba, tunda ni na aminta da kai a matsayin malami, ka je ka haɗa kai da wani za a mene, za a kauda ni. Ya ce walau fa'ala ma, ya ce wato ainihin walau fa'ala ma amantuk, ya ce inda ɗan ciki na zai aminta da kai, ni ba zan aminta da kai ba, yake gaya masa. Ya ce walau mala'ata hazihi mala'a kawakib, ya ce wa unzilat ilayya Isa bin Maryam ma najauta, ya ce da ka cika wannan duniyan da haske na taurari ina kallo, kuma ka sa Annabi Isa ya sauko ya ce a barka, ya ce wallahi tallahi ba zan barka ba saboda kai maci amana ne. Ya faɗa masa haka. To daga nan Jahan bin Safwan ya tabbatar da rayuwarsa ya zo ƙarshe. Saboda haka ya ce wallahi law kunta fi batni, Nasir ya ce masa wallahi da kana cikin ciki na, a ce da ka gudu ka shiga cikin ciki na ka zo ka ɓuya.
Yace masa wallahi, yace la shaqaqtu batni, yace da na fasa ciki na saboda kai, hatta aktulaka, domin in kashe ka saboda cin amana da kamu. To kaga ai maganar tsira babu ita. Saboda haka a lokacin kawai sallama. Wa umira Abdurrabba bin Sisen faqatalahu. Saboda haka Nasir yayi umarni wa Abd Sisen akan ya ɗauke shi ya je ya kashe shi, kuma a lokacin ya bada umarni aka ja ka sare wuyarsa. Kaji abu na farko, shugaban asalin wanda ya kawo aqidan da 'yan Tijjaniya suke tafiya a kai, yankan rago aka masa ranar sallah. Kaji na farko, ɗalibinsa da ya zo da irin wannan aqidan ya ɗaura daga inda ya tsaya, shi ya ta kasance da shi ku yayi yunkurin yi, aka je aka mene, aka kashe shi. To wannan aqidan akwai wani ɗa daga cikin ƴaƴan Shehu Tijjani sunansa Ahmad, ya yi yunkurin ku, shi ma aka kama shi aka kashe shi a Algeria. Ka je ka binciki tarihi ka ji, tarihin tana maimaita kanta. Yawa, to halinsu ne, halinsu ne. Yana fatan kun gane ai. To wa'annan su ne asalin masu aƙidun munanan aƙidun juya siffan Allah, cewa ana ganin Allah a nan duniya, cewa kaza kaza, kace Allah na da hannu su ce mene, ka siffanta Allah da mutum. Ba duk ba yan dariƙan ba kenan. To wayannan su ne kakanninsu. Ina so ne ku fahimci karatun da kyau. Wannan abun na nan sama da shekara 1200 sun ba da wahala wa malaman Ahlus sunna, kuma a yanzu mu muke shan wahala da su. Saboda haka sunan ne ya canja kawai, dan sakaye sunan suka yi saboda a kar a gane su. Daga Jahamawa suka kuma mene, Tijjanawa. Asalin akidan amma guda ɗaya ce. Karatun ya fita fes. To alhamdulillah, mu je gaba. In kun fahimci Jahan bini Safwan, to za ku, in kun fahimci Jahan bini Safwan, to za ku gane karatun da za mu daura a gaba. To a kansa ne, akan aqidarsa ne Imam al-Bukhari ya buga wannan littafin. Kaga ya tabbata malaman Ahlus sunna suna radi, ba sa yi shiru ko? To me ma sunan littafin? Khalqu af'alil ibad warradd. Kaji, warradd sunan littafin, warradd alal jahamiyyati wa ashabi ta'til. Raddi wa yan jahamiyya, jahamawa, da masu juya halittan Allah, da masu mene, juya siffan Allah, kai siffan Allah su juya shi ko su lankwasa shi ko su sake shi. Allah ya sa mu gane. Mu koma cikin littafin. Kun gane wannan bayanin?